Hausa Bakwai ke muku barka da wannan lokaci. Kada ku manta ku danna mana alamar ƙararrawa, subscribe da like domin samun sabbin shirinmu akan lokaci. ‘Yancinki za mu tashi a kashi na 14. Fahad da fitowarsa kenan abin ya faru akan idanunsa, duk da bai ji tattaunawarsu ba, amma ya ji daɗin taimakon da ta yi wa matar. Har sanda ta tsallakar da ita ɗayan ɓangaren, tsohuwa na dariya tare da ɗaga mata hannu. Ta koma ta shiga cikin motarta, ta figa a guje yana kallo, sannan ya taka mashin ɗinsa ya ci gaba da binta a baya ba tare da ta sani ba. Har inda ta sake tsayawa saboda hango wata makauniya riƙe da 'yar jagoranta wacce ba za ta wuce kamin shekara 8 ba. Ta miƙa musu sadakar 1,000 bayan ta tsaya sun tsallaka. Abu kamar wasa haka ta dinga taimakon mutane, wanda abun ya cika sa da mamaki. Daman tana da zuciya irin haka mai kyau? Gaskiya idan har tana da irin wannan hali na taimakawa marasa ƙarfi, ta cancanta ta zama abokiyar rayuwarsa. A daidai junction ɗin Bankole suka rabu, shi ya yi titin Dopemu Road, ita kuma kai tsaye gida ta nufa. Inda ta iske sun yi baƙi da suka daɗe suna expecting zuwansa, wato Safwan Al-Mustapha Maitama daga ƙasar Holland. Mahaifin Safwan babban mutum ne ƙasashen duniya gaba ɗaya, sannan mai gidan mahaifin Mi'ad ne a can bayan kafin ya yi ritaya. Safwan ya dawo daga ƙasar Holland ne da niyyar abubuwa guda biyu. Na farko, cimma burin auren Mi'ad da ya ƙwallafa wa ransa tun shekarun baya. Sai abu na biyu, ci gaban aikinsa a matsayin shugaban sashi na kasuwancin Najeriya. Jin ana jera mata sannu ne ya sa mom ɗinta yin saurin fitowa don ta yi wa 'yar tata gargaɗi kada ta kawo musu wargi. Mi'ad ta kalli uwar cike da mamaki. "Ni wai momi, me yasa kike mun haka ne?" Da alamar tambaya a muryarta. "Na riga da na gaya miki na canza mind ɗina a kansa. Ya je gaba ya auri matarsa. Ni matar fu bata ƙarasa ba. Momi ta yi saurin rufe mata baki. "Kar ki sake Mihad ki yi ganganci. Kar ki yi wasa da damar ki. Domin damar mutum sau ɗaya take zo masa a rayuwa. Ina shawartar ki kada ki bari taki ta suɓuce miki." Mi'ad ta yi wani irin murmushi sannan ta ce, "Kar ki damu momi da suɓucewar wannan damar. Ni dai Fuad nake so, simple as that." Tana gama faɗar haka ta shiga cikin falon mahaifinta, wanda sam sai baƙinsa masu muhimmanci yake tsara a cikinsa. Ta samu gefe ɗaya ta zauna. "Dad, sannu da zuwa, ya hanya?" Mahaifin Safwan ya amsa da kulawa, sannan ta waiga inda Safwan, wanda tun shigowarta idanunsa ke kanta, yana kallonta saboda wani irin azababben kyau da ya ga ta ƙara yi masa, sai dai ta rame kaɗan, wanda bai san dalilin faruwan haka ba. Sautin muryarta ce ta dawo da shi. "Yaya, ina yini?" Ya lumshe idanunsa na saƙon 2 sannan ya buɗe su fes a kanta. "Ƙanwata, kin yini lafiya?" Ta yi masa wani irin kallo mai bugar da zuciya. Sannan ta ce, "Lafiya," a taƙaice. Sun jima a falon dad ɗinta ya dube ta ya ce, "Ki kai yayan naki lambu ya huta mana." Babu musu Mi'ad ta miƙe, shi ma ya bi bayanta cikin matsanancin farin ciki, yayin da ita kuma ba a san ranta ba, dan dai babu yanda za ta yi ne. Wani falon ta kai shi wanda duk gidansu babu irinsa. An masifar zuba abin duniya a gurin, an zuba komai wanda mai rai yake burin mallaka. Bayan ya zauna ta sa aka gabatar masa da abubuwan sha kamar yadda ta saba, sannan ta sake tashi ba tare da wani abu ba ta zauna shiru bata ce masa komai ba. Gaba ɗaya sai ya ji baya buƙatar cin komai da ke gabansa, illa matsowar da ya yi ya saita bakinsa daidai kunnenta. "Ina son ki Mi'ad da yawa, amma ban ji daɗin yanayin da na ganki ba. At least kin san ina buƙatar kulawa daga gare ki." Ta ce, "Har da gaske kana so na har yanzu? Ka mayar da alaƙar soyayyata ga wata in har kana son farin ciki na." A matuƙar firgice ya tsura mata ido yana kallonta kafin daga baya ya ce, "No, no, hakan ba zai yiwu ba." Ta yi mashi tambaya, "Sabida me?" "Saboda bana son ka yanzu, sannan kar ka zamanto mai yawan wahalar da kanka wajen sake tada zancen aurenmu, domin a halin yanzu zuciyata ba ta gare ka, ta kamu da soyayyar waninka." Da sauri Safwan ya kalle ta cike da matsanancin mamaki abin da take faɗa masa. Ya yi shiru ya kasa cewa komai illa jikinsa da ke rawa. "Ka ji abin da na ce?
Amma har yanzu ka kasa cewa komai. Ko magana ta ta kurmantar da kai ne? Ko ɗaya, kawai mamaki kika bani. Shin kin manta matsayina a gidan nan da ma duniya gaba ɗaya? Sam maganganunki a yau babu girmamawa balle nuna tarbiyya. Don Allah ki gyara maganarki, sam ban ji daɗin yadda kika mun ba, saboda har yanzu ina son ki, Mi'ad, kuma ban ga abin da zai hana ni auren ki ba matuƙar ina raye. Da sauri Mihad ta kalle shi cikin mamaki, ta yi wata dariya na rainin hankali. Amma baka kyauta wa zuciyarka ba, sannan baka yi tunani mai kyau ba. Kar ka yi taƙamar don mahaifinka mai gidan mahaifina ne ba zai sa na gaya maka abin da ke cikin zuciyata ba. Idan kuma ka yi kuskuren aure na, girmamawa zai yi wahala ka samu roman da maza da yawa in sun yi aure suke samu. Ba sai na gaya maka ba, don na san kai ma a gidanku akwai irina. Safwan kake kowa kake? Ina son na gaya maka, wallahi ban taɓa yi wa kowane mahaluki ƙarya ba, ko shi waye, to kai ma ba zan ma ƙarya ba. Safwan, har ka aure ni ba zan maka biyayyan aure ba, sannan ba za ka yi min kulle ba. Duk abin da nake so shi zan yi a gidanka, kuma ba lallai ne na dinga maka girki ba. Idan ta kama ma har wanda nake so sai na kawo shi gidanka, kuma na yi duk abin da nake so da shi. Idan har ka ga za ka iya, to kana iya turo a ƙarasa maganar aurenmu da kai. Idan kuma ka janye niyyar aurenka a kaina, sai mu ci gaba da mutuncinmu. Ta yi shiru tare da miƙewa ta yi hanyar ƙofa. Har ta zura ƙafarta ɗaya a ƙofar falon, sannan ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Ta ce, za ka iya fitowa ka tafi tunda na sallame ka. Tana gama faɗar haka ta juya, shi kuma Safwan da ya bi ta da kallo, sannan ya saukar da numfashi cikin sanyin jiki, ya tashi ya nufi falon, zuciyarsa cike da tunaninta. Tabbas ya san yana son Mi'ad, so kuwa mai tsanani, har yana ji a ransa matuƙar bai aure ta ba tabbas akwai matsala. Don wannan abin da ta yi masa mugun burge shi ta yi. Shi fa bai ga dalilin da zai bar wani Mi'ad ɗinsa ba, alhalin yana raye bai mutu ba. Babu wannan namijin a duniya, kuma kowaye sai ya nemo shi da ƙarfinsa da dukiyarsa. Ita kuwa Mi'ad bayan tafiyarsu ta shige part ɗinta. Ta sake wanka, ta sanya kaya marasa nauyi, sannan ta fito falon. Mom da ke zaune ita kaɗai tana kallon labarai a CNN. Jin takun Mahad tana saukowa daga stairs. Mommy, kallo kike ke kaɗai a falon? Ina Suhailat? Mommy ta yi dariya. Ai dama yanzu zan kira ki, dan ina son na ji yadda kuka yi da Safwan. Mi'ad ta yi saurin kallon Mommy ta ce, waye kuma hakan? Da sauri Mommy ta yi saurin kallon Mi'ad cikin mamaki da tsoro. Cike da in'ina Mommy ta ce, Mi'ad, me ye nufinki? Ba tare da ta kalli Mommy ba ta ce, nufina ba wai wuce ya nemi wata ya aura ba, dan ni har abada ta fo. Yi min shuru Mi'ad, kada ki maida mu ƙananan mutane tare da maida hannun agogo baya. Don wallahi tallahi baki isa ba a wannan karon, mu ne muka haife ki, dole mu yi duk yadda muke so da ke. Wallahi baki isa ki yi mana mugunta ba, don haka ki maida hankalinki cikin jikinki tun kafin mahaifinki ya ji. Mommy, kin gama? Mi'ad ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. Ba ta jira abin da Mommy za ta ce ta ci gaba. Mom, ni babu ruwana da Daddy ya sani, don na fi son haka. Kowa fa ta kansa yake yi yanzu, don haka ba za ku matsa min ba. Don kawai kun kawo ni duniya. Ku dai yi haƙuri, zan yi shawara da zuciyata. Idan na rarrashe ta akan Fahad ta ji, za ta iya rabuwa da shi. Fine, dan zan iya auren Safwan. Amma idan ta ƙi haƙura, sai dai ku yi haƙuri. Duk yanda na yi da zuciyata zan gaya muku. Tana gama faɗan haka ta miƙe za ta fita. Mommy ita ma ta miƙe cikin ɓacin rai da fushi. Ta riƙo hannunta har sai da ta yi ƙara. Mommy, cire min hannuna za ki yi don kawai ba na son Safwan? Mommy da ta ga alamun fa yarinyar ta yi zurfi sai ta kwantar da murya. Ki yi haƙuri Mi'ad, ki zauna mu yi magana. Na san za ki fahimci mamanki. Mi'ad ta ƙura wa Mommy ido tana saukar da numfashi. Mommy, ke ma ki yi haƙuri ki bar ni da zaɓin raina. Sannan maganar da za mu yi, ma yi idan na tashi daga bacci. Tana ƙarasa faɗar haka ta miƙe ta koma samanta. Mommy ta bi ta da kallo cikin takaici, domin ita kaɗai ta san bala'in da za a yi idan mahaifinta ya san tana soyayya da talaka. Abin da shi ya tsana kenan, haɗa hanya da talaka a rayuwarsa. Mi'ad kuwa gadonta ta haye Ta yi kwanciyarta tare da rufe idanunta. Fahad fes take gani a cikin idanunta. Har ga Allah wani irin so take masa mai tsuma zuciya da wuyar bari. Haka ta yi ta tunaninsa har bacci ya ɗauke ta. Bayan ta tashi, Momi ta shiga ɗakin ta yi ta rarrashinta, amma fur ta ƙi yarda da zaɓin iyayenta. Momi, tun farko ba na son Safwan, ke da Daddy kuka matsa mun. Ta yaya yanzu na samu wanda nake so ku nemi hana ni aurensa? Ba hana ki aurensa muka yi ba. Ki tuna alƙawarin da ke tsakani. Don Allah yarinyata, ki duba lamarin nan. Momi, ke ma uwa ce, na san kin san abin da ake kira da soyayya, tunda na san ba haɗa ku aka yi da Daddy ba. Ku kuka ga junanku. Ina roƙon ki Momi, ku bar ni da Fahad, wallahi a kansa za ku iya rasa ni. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Tsakanin uwa da ‘ya, tuni ita ma ta sauko ta ji zaɓin ɗiyarta ya yi mata, za ta ba ta damar ta auri zaɓin zuciyarta. Ranar da ƙyar Safwan ya rintsa, kwana yayi yana zuba wa cikinsa giya da tunanin abin yi. Tabbas ya kamata ya ɗauki matakin nemo kowa yake ƙoƙarin kawo wa rayuwarsa nakasa. Tun da sanyin safiya ya baza yaransa domin bincike akan wanda Mi'ad take so. Tashin farko bincike ya zo masa akan yadda bai so ji ba, domin duk wani abin da ya danganta da Fahad da rayuwarsa sai da ya zo masa daki-daki ya sha mamaki. Wai ɗan talakawa Mi'ad take ƙoƙarin neman gujewa aurensa. A ransa ya ce, idan kin san wata, ai baki san wata ba. Na san dai babu ta yadda za a yi mahaifinki ya yarda ki aure shi, balle shi karan kanshi yaron bai son ki. Gaba ɗaya Safwan ya baza yaransa a gari domin ci gaba da kawo masa rahoto komai akan Fahad. Ranar Monday da misalin ƙarfe 1 na rana, Kabir ya zo gidan su Fahad domin zuwa ofis ɗin Alhaji Abubakar, aminin mahaifinsa, wanda zai samar wa Fahad aiki da ƙaninsa. A shiryensa yake zaune a ƙofar gida, yana zaman jiran ƙarasowar Kabir. Yana hangosa ya shiga cikin gidan inda yake wa Inna sallama. Inna, mu za mu fita akan zancen neman aiki. Ki yi min addu'an samun nasara. Kansa ta dafa. Insha Allahu za a yi nasara. Za ka samu wannan aikin. Ina jin haka a cikina, sai dai wani tsananin rabo. Allah ya sa ni na wuce, a dawo lafiya, Allah ya tsare, amin. Ya fice daga ɗakin. Kai tsaye kamfani da Alhaji Abubakar ke tafiyar da aiki suka nufa akan lifan ɗin Fuad. Suna isa suka iske jama'a wanda da yawansu neman abin yi ya kawo su. Ba tare da ɓata lokaci ba suka nufi ofis ɗin Alhaji Abubakar, inda suka iske shi yana sallah, sai mataimakinsa suka gani. Suka gaisa, ya nuna musu gurin zama. Ku zauna, ga guri nan. Suka zauna har zuwa sanda ya idar, ya ƙaraso gare su, inda Kabir ya yi saurin cewa, Daddy, barka da warhaka. A'a Kabir, har kun iso. Ya faɗi hakan tare da nufar hanyar ofis ɗinsa da ke cikin wanda suke zaune. Da sauri Kabir da Fuad suka miƙe, suka bi bayansa, a tare suka shiga. Kabir ya samu guri ya zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun gurin, tare da jawo Fuad shi ma ya zauna. Ai kuna da sa'a, dukkan takardun mutum biyu ɗin da ka kawo sun samu aiki. Amma ɗan bani 2 minutes. Ya faɗi hakan sakamakon wayarsa da ya ji ta ɗauki ƙara. Ya zagayo ya zauna mazauninsa tare da ɗaukar wayar ya manna kunnensa. Abin da ya ji ne ya kusan bugar masa da zuciya. Safwan Al-Mustapha Mai Tamani ke magana da kai daga nan ofis ɗin jakadanci da kasuwancin Najeriya. Na ji an ce wani mai sunan Fuad ya zo neman aiki gurinka, ko ba haka ba? Haka ne ranka ya daɗe. To ka sani bashin aiki da za ka yi yana daidai da rasa kujerarka da matsayinka gaba ɗaya. A'a ranka ya daɗe, ba zan yi hakan ba insha Allahu. Yanda kake so haka za a yi. Idan ka bi umarnina ka tsira da aikinka. Ƙit Safwan ya katse waya. Shi kuma Alhaji Abubakar ya shiga goge gumin da ke keto masa. Bayan ya gama goge gumi ne ya fuskanci Kabir. Yauwa Kabir, batun aikin abokinka a gaskiya babu shi a halin yanzu, don ba zai samu aiki a ƙarƙashinmu ba, sakamakon wasu dalilai da ba sai na bayyana maka su ba. Kamar yaya Daddy? Da fari ka ce za su samu, yanzu kuma ka. Fahad ya dafa kafaɗar shi yana mai miƙewa tsaye. Kar ka damu abokina da rashin samun na aiki na.
Ka ɗauka komai muƙaddari ne, ba ni da rabon samun aiki a nan ne. Yana ƙarasa faɗar haka ya juya. Amma Fu'ad, na ce kar ka damu, ka yi facing ɗin na Abdulrashid. Alhaji Abubakar da zuciyarsa ke cike da matsanancin tausayin Fu'ad ya ci gaba da magana, sai zancen aikin ƙaninka, shi ya samu aiki, Maiduguri za shi zuwa wata mai zuwa. Wannan aikin mutane da yawa na nema, amma a cikin sa'a ya samu. Kaɗan jira takardar tabbatar da samun aiki domin za ta iya zuwa a kowane lokaci. Fahad ya taso daga inda yake zaune yana tunanin da ya sa zancen samun aikinsa ke neman shan ruwa. Ya ƙwanƙwasa glass ɗin ofis inda Kabir ya ɗago yana dubansa cike da tausayawa. Alama ya yi masa da zai je ƙasa ya jira sa. Shi ma da kai ya amsa da ba damuwa. Fahad ya sauka ƙasan ma'aikatan ya isa inda ya yi parking ɗin mashin ɗinsa yana waige-waige a gurin, hannuwansa duka zube a cikin aljihun wandonsa. Ƙaraf idanunsa ya sauka a kanta tana tuƙi cikin ƙwarewa. Ita ma tun daga nesa ta hango sa, ta yi saurin ware idanunta, bakinta na furta "Fahad ɗina." Sai dai tun kafin ta ƙaraso inda yake ta ga ya haye mashin ɗinsa tare da kunnawa ya yi gaba, aiko ita ma ta bi shi a baya. Gudu yake sosai akan titi tana bin sa a baya. Ya samu ya karya wata kwana wacce za ta fitar da mutum kai tsaye Oshodi Express. A nan mashin ɗinsa ya tsaya cak ya ƙi tafiya, sai ma hayaƙin da ya soma fita daga cikin salansa. Don haka ya sauko daga kan mashin ɗin a hankali tare da tsaida shi yana duddubawa. Har sanda ta iso gare sa ta yi parking haɗe da fitowa daga cikin motar ta zuwa inda yake. Abin ya yi min kyau ba kaɗan ba, gashi nan cikin minti 3 kacal na zo na same ka. Me kuma ya samu mashin ɗinka? Ta tambaya tana durƙusowa ta ƙarƙashinsa tana kallon fuskarsa cike da matsanancin ƙaunarsa. Ya miƙe tsaye tare da riƙe ƙugunsa da hannunsa ɗaya yana waige-waige ta inda zai samu makanike kusa. Ganin babu alamun haka ya sa ya dunƙule hannunsa ɗaya ya naushi iska yana furzar da huci mai zafi daga bakinsa. Ita kuma ta matso kusa da shi tana fuskantar shi ta ce, wato Fu'ad, lokaci ya yi da zan baka gudunmawa ta hanyar ajiye wannan mashin ɗin naka mai kama da na masu acaɓa. Yana jin ta sai da ya yi mata banza ba tare da ya ko kalli inda take ba. Har sanda ta mai da idanunta akan mashin ɗin. Allah sarki, mashin ɗinmu kenan, ko tun yaushe kake ɗawainiya da mu? Kana ta matso kusa da shi har suna iya shaƙar numfashin junansu. Ta matso kusa da shi har suna iya shaƙar numfashin junansu. Kana ji ko Fu'ad, kafin yanzu ya ci a ce ka kalli duniyar wata. Duba yanayin moran mashin ɗinka da ka yi. Tazarar da ke tsakanin duniya da wata mil 2,032,813. Ta sake matso shi sosai tamkar za ta shige jikinsa, wanda hakan ya haddasa wa zuciyarsa bugawa da ƙarfi. Ya ja baya kaɗan. Me ya haka kike ƙoƙarin yi? Da alamar tambaya a muryarsa. Share sa ta yi kamar bata gane manufarsa ba. Ta ce, bari na tambaye ka wani abu. Ra'ayinka ne hawa mashin ko me? Kin san a cikin duniyar rayuwata ban son takura balle shishshigi. Don haka ki kama gabanki kawai. Ya wuce ya soma tafiya don ya san mashin ɗinsa ya riga da ya tashi daga aiki. Da sauri ta biyo bayansa. Wai abin ya yi maka rashin daɗi ne ko me da ka wuce ka bar ni tsaye? Sake banza ya yi da ita ya ci gaba da ɗaga ƙafafunsa ba tare da ya kalli inda take ba. Kana ji na ko zan sai maka lafiyayyar mota ƙiran zamani saboda ka fi ƙarfin ka dinga hawar wannan ƙwarɓaɓɓen mashin ɗin. Shi kuma wannan mashin ɗin sai ka kyautar da shi. Amma kafin nan zan saka kanikawa su zo su ɗauka domin gyara. Ya yi saurin juyowa yana fuskantar ta har hucin numfashinsa ya bugi hancinta. Ta yi saurin lumshe idanunta, ƙirjinta na mahaukacin bugawa. Kusan minti 2 suna tsaye suna kallon ƙwayar idanun juna, sannan a kasalance muryarsa ta fito. A nan garin aka haife ni, na tashi na girma. Na san kowane lungu da saƙo da ke nan unguwar. Akwai makanikan, idan ina buƙatar zan neme su da kaina. Batu na mota kuma ki bar abunki saboda Fu'ad bai buƙatar komai daga gare ki. No, kar ka ce haka mana. Bayan da dukkanin alamu rayuwarka na buƙatar haka.
A matuƙar tsawace ya katse ta ta hanyar cewa, "Ki mun shiru a nan kafin na ɗauke ki da maruka." "Mari fa ka ce, kina mamakin faruwan haka ne?" Ya yi mata tambayar yana tsare gira. Ta yi saurin girgiza kanta alamun a'a. "Ok, na ɗauka kina mamaki ne, ki ga aiki da cikawa, wawiya kawai." Sannan ya juya ya ci gaba da tafiya. Ta yi saurin shan gabansa tana sauke nauyin ajiyar zuciya tare da riƙe kugunsa da dukkan hannuwanta. "Ok, mu je na sauke ka a gida tunda baka buƙatar taimako na. Na gode, ki je abinki kawai." "Haba Fu'ad, me yasa kake min haka? Allah fa shi ya san abin da yake nufi da ya haɗa mu. Ka yi haƙuri ka bari na sauke ka." A fusace ya ce, "Ba na so, ko dole ne?" Ta rintsa idanunta a hankali tana jin ɗaci da raɗaɗi. Wulaƙanci gare ta. Kusan saƙon 2 tana tsaye a gurin tana experiencing ɗin abin da rayuwa kan zo wa mutum ba tare da ya shirya ba. Ko a mafarki ba ta taɓa expecting za ta tsinci kanta cikin soyayya da irinsa ba. Ta ɗan jima tsaye domin ita kaɗai ta san halin tashin hankali da ta tsinci kanta. Sannan ta soma ƙoƙarin buɗe idanunta, ta ga wayan babu shi, babu alamunsa a gurin. Ta ƙara gaba da sauri ta fito titi, still bata gan shi ba. Sai ma cin karo ta yi da wasu yara kusan su six tsaye a bakin titi, mutum uku makafai yayin da three suka kasance masu mutum uku makafai yayin da three suka kasance masu ido. Da alamun titi suke son tsallakawa. Tsawon minti 3 tana tsaye tana duban su, yayin da mota ko ɗaya ba ta yi ƙoƙarin tsayawa domin ba su damar tsallakawa. Saboda idan ba lura ka yi da ƙwayar idanunsu ba da suka yi sama ba, ba za ka taɓa cewa marasa idanu ba ne. Cike da matsanancin tashin hankali ta ƙarasa zuwa inda suke tsaye tare da ɗagawa motar ta ƙarshe da ke shirin kunno kai hannunta. Take motar ta tsaya cak, sannan ta soma tsallakar da su ɗayan bayan ɗaya, wanda hakan ya faru ne a idanun Fuad. A hankali shi ma ya fito daga inda yake zaune, yana jiran ta wuce ya kama gabansa. Ya ƙaraso inda sauran yaran ke tsaye, sai waigawa ta yi ta gansa rungume da yaro ɗaya, ɗayan kuma riƙe a hannunsa. Bayan sun gama tsallakar da yaran, ta soma ƙoƙarin iske shi inda ya ja ya tsaya rungume da hannuwansa duka a ƙirji. Yana kallon ta kamar ranar ya soma ganinta. Tana ƙarasowa ta tsura masa idanunta. Tana kallon sa kamar yadda yake kallon ta. Gaba ɗaya kowannensu zuciyarsa cike take da shauƙin juna. "Me yasa kake kallo na haka? Na canza maka ne ko kuwa har yanzu kana jin haushi na a ranka?" Ta yi masa tambayar a jere. Tana sake kallon ƙwayar idanunsa da suka soma canza launi. "A halin yanzu bana jin ƙiyayyarki cikin raina sakamakon kyawawan halayenki. Ki ci gaba, abu ne mai kyau taimakon da kyautatawa kamar haka." Yana gama faɗar haka ya juya zai wuce, ta yi saurin riƙo lallausan tafin hannunsa cikin nata tana murzawa a hankali. "Ina za ka Fu'ad ka bar ni? Don Allah ka gaya min kana so na ko akasin haka, saboda ina son na ƙarashe komai a tsakaninmu." Ta ƙarasa maganan tana ci gaba da murza lallausar tafin hannunsa. "A zahirin gaskiya ba zan sani ba ko zuciyata na son ki ko akasin haka, amma za ki iya tambayar ita zuciyar tawa. Duk amsar da ta baki za ki iya ɗaukar ta a matsayin ƙaddararki." Ta narke masa fuska tamkar za ta yi kuka alamun shagwaɓa. "Ni dai ka ce kana so na, please. Tafiya zan yi gobe zuwa Abuja." Ta ƙarasa faɗar haka tana kai hannunta daidai saitin zuciyarsa da ke wani irin harbawa. "Please now, say something to me. Ka ce kana so na don Allah." "Ba za a ce ba." Ya sanya ɗayan hannunsa ya zara hannunsa da ke riƙe cikin nata. Ya ƙara gaba ya bar ta tsaye a gurin. Ita kuma ta tsura wa bayansa idanunta tana kallonsa har sanda ta daina ganinsa, sannan ta juya a hankali zuwa inda ta yi fakin ɗin motarta. Tana isa tun daga nesa ta hango Safwan zaune a kan motarta yana dubanta tare da yi mata kallon ƙasa da sama. Sannan ya ce, "Sweetie, da kike haka?" Ta yi masa banza ta isa jikin ƙofar tana ƙoƙarin buɗewa. Ya duro daga saman motar tare da riƙo hannunta. A matuƙar fusace ta ɗago kyawawan idanunta ta zuba masa. Tana yi masa kallon ƙasƙanci. "Cool down, sweetie. Abin da nake son sanar da ke, akwai kuskure a cikin abin da kika aikata a mintocin nan da suka gabata. Barin mota irin wuraren nan sam bai kamata, akwai hatsari a ciki. Gashi kin bar motar da ke tattare da sirrikan rayuwarki a buɗe. Saurin me kike yi da har kika bar ƙofar motarki a buɗe?"
Ta yi ƙoƙarin fizge hannunta cikin nasa, amma ta kasa saboda irin riƙon da ya yi mata. Ba za ta iya ƙwatar hannunta ba. Kar ki wahalar min da kanki nan ba za ki iya ba. Shiga mota kawai mu je gida, akwai muhimman bayanai ko na ce magana ta ƙarshe da za mu yi da kai. A ƙarasa maganar ya yi tare da buɗe mata ƙofar motar ta shiga, ya mayar ya rufe mata. Shi ma ya zagaya ya shiga, suka bar gurin. Escort da direbobinsa suka biyo su a baya. Escort da direbobinsa suka biyo su a baya. Kai tsaye babban falon gidan suka shiga, ta yi tsaye nesa kaɗan da shi, ta riƙe ƙugunta tana ciki tana batsewa. Ta matsu bai fara maganarsa ba domin kawowa ƙarshen zancensu, saboda ita sam ba za ta iya aurensa ba. Sannan duk duniya a halin yanzu babu wanda zai takura ta akan zancen aurenta da shi. Ka yi sauri ka yi magana, sannan idan za ka yi ta ka tsakaita saboda ina da abin yi. Ta ƙarasa maganar tana furzar da iska ta bakinta. Ki duba yanayina da yanayin shekaruna, wanda ya ci a ce zuwa wannan lokacin na samu natsuwar ajiye iyali a tare da ni. Mi'ad, ina son ki so mai yawa, son da ban san lokacin da ya shige ni ba. Amma dai yanzu ajiye wannan a gefe. A ina maganar mu ta kwana da ke? Ta kwana ne a inda na ce maka ba na son ka, ba zan iya auren ka ba. Ka nemi wata matar ka aura. Period. Ta faɗi haka tare da rintsa idanunta. Shi ma rintsa idanunsa ya yi tare da cewa, amma ke kaɗai ce a zuciyata. Shekara 5 kenan ina da son ki Mi'ad, kuma har yau ban samu wata wacce na ji ina son ta kwatankwacin naki ba, sai ke Mi'ad. Duk maganar da yake mata a hankali take fita kamar yana mata raɗa. Ita kuwa har lokacin kasa buɗe idanunta ta yi, balle sake furta komai ko ta kalli ƙwayar idanun Safwan wanda ke fitar da wani irin abu a cikinsa mai kama da kibiyar so. Jan ya ƙara yin kusa da ita tare da riƙo lallausan tafin hannuwanta a hankali, shi yasa ta yi saurin ja da baya daga tsayin da take. Safwan, idan saboda kyawuna ne, I thought kai ma kana da naka kyawun daidai gwargwado. Sannan akwai 'yan mata masu kyau waɗanda suka fi ni, suke da duk abin da kake gani a jikina da ka ji kake sona. Ka zaɓi ɗaya daga cikinsu ka aura mana, za ka ji daɗin rayuwarka da su. Za ka samu tattali fiye da yadda kake tunanin samu a wajena. Safwan, ina son Fu'ad fiye da son kowa a duniya. Idan har ka fitar da iyayena, har ni Mi'ad, idan har ka fitar da iyayena, har ni Mi'ad kin fi son shi a kaina? Ya yi maganar muryarsa na kamar zai yi kuka. Daman kai ni ban taɓa kawo wa zuciyata kai a matsayin mai. Bata ƙarasa furtawa ba, ya yi saurin janyo ta jikinsa ta faɗa cikin faɗaɗɗen ƙirjinsa, inda bai tsaya wata wata ba ya rungume ta tsam saboda ya riga ya fara ruɗewa da ita. Ƙarya kike Mi'ad, ba kya son shi, ni kike so. Shekara 5 ɗin da muka ɗauka tare, ban taɓa jin kin ambaci sunan wani ɗa namiji ba. Asali ma sunana ne a cikin bakinki. Me yasa kike son ki guje ni yanzu alhalin ina mutuwar son ki? Ya ƙarasa da alaman tambaya. Ki aure ni, zan mallaka miki komai nawa da na mallaka. Ke ko rayuwata kike so zan baki, amma kar ki bar ni. Ta yi sauri janye jikinta tare da sake ja baya sosai, tana fitar da numfashi sama-sama. Sai a lokacin ta lura babu mayafi a jikinta, balle abin da ta kama gashinta da shi. Ta ɓata fuska sosai kamar za ta yi kuka. Me yasa ka cire min mayafi? Ko ka yi zaton nima kamar irin mutanen ka ce? To bari ka ji na gaya maka. Ni fa ba 'yar is da ta ƙarasa ba. Me ya kawo wannan batun Mi'ad? Su waye kuma mutanen nawa? Ya yi tsoki yana dafe gefen kansa da ya ji yana sara masa kaɗan-kaɗan. Sannan ya ce, ki samu guri ki zauna mu yi magana. Na ji na janye zancen aurenmu, hakan ya yi maki? Ki ce ki gaya wa shi wanda kike son ɗin ya turo iyayensa kawai mu sha biki. Da gaske kake Safwan, ka janye batun aure na? Sosai kuwa, ai na fi buƙatar farin cikinki akan nawa. Sai me? Sai ga Mi'ad ta dawo kusa da shi, ta zauna riƙe da hannuwansa. Na gode, na gode Safwan, Allah ya baka wacce tafi ni. Ai ki bar wannan addu'an Mi'ad, saboda ba zan taɓa samun kamar ki ba. Dubi suran jikinki fa, meye baki da shi Mi'ad? Take ta haɗa rai. Ka ɗauke idanunka a jikina, ni dai na bata ƙarasa maganan gode sosai. Sannan ina neman alfarma a gurinka. Ina jinki.
Ki roƙi ko mai kike so. Ina son ka gaya wa Daddy ka janye batun aurenmu, sannan ka yi masa zancen Fu'ad don Allah. Idan ka mun haka, ka gama mun komai a duniya, kuma zan tabbatar wa kaina lallai kai mai suna ne da son farin ciki na. Kar ki damu sweet but am ƙanwata, an gama. Ba sai hira ta ɓarke tsakaninsu ba har inda take gaya masa za ta yi tafiya zuwa Abuja gobe, amma kwana 2 za ta yi ta dawo. Don Allah tana son kafin ta dawo ya yi mata ƙoƙari. Har kusan la'asar suna tare maƙale da juna kamar tun farko shaƙuwarsu, kafin shaƙuwar ta juye zuwa soyayyar da iyayensu suka ƙarfafa ta. Har farfajiyar gidan ta raka shi, suna ci gaba da tattaunawa, da kanta ta isa ta buɗe masa mota ya shiga ya zauna, yana ɗaga masa hannu tana ɗaga masa har motocinsu suka fita daga harabar gidan. Safwan ya bar gidan zuciyarsa na wani irin tsalle da zafi, tamkar ana zuba masa ruwan dalma a cikinta. Ta ɓangaren Sajida kuwa, tana cikin tashin hankali mara misaltuwa, ganin yadda kullum kwanakin aurenta ke sake matsowa. Gaba ɗaya ta rame, ta yi baƙi, ta fita hayyacinta. Ba ta samun isasshen bacci akan mutumin da bai san da zamanta ba. Lamarin aikinta ma tattara shi ta ajiye a gefe, sai zaman ɗaki da kuka, har ta kai ga kiran Imran da ke ƙasar London yana aiki da BBC. Tana kuka take gaya masa ita ta fasa aurensa ba. Shi ma kukan ya fashe mata da shi, yana tambayanta dalili haɗe da rarrashinta tare da bata haƙuri. Idan na rasa ki Sajida, zan iya rasa raina ni ma. Bayan sun gama waya da ita, ya kira ACP yake gaya masa abin da ake ciki. ACP ya ce ya kwantar da hankalinsa tare da bashi tabbacin mutuwa ce kawai za ta hana yiwuwar aurensu, tun daga shi ma lokaci ya kusa. A daren ACP bai runtsa ba sai da ya dangana da ɗakinta, inda ya iske ta kwance tana kuka. Ya yi mata kaca-kaca, sannan ya ƙara matsawar kika butulcewa auren Imran, ba ni babu ke, sai dai ki nemi wani uban amma ba ni ba. Wannan tashin hankalin ke hana ta sukuni da walwala. Ta sha gwada kiran Fuad, amma ko ya ɗauka ba ta magana, sai dai ta saurari sautin muryarsa ta kashe. A ranta take ayyana ko ta auri Imran za ta kashe auren domin cikar burinta. Dare ya yi nisa amma Fuad ya kasa rantsawa. Shi ya san ya daɗe da tsintar kansa cikin shauƙin soyayyarta. Sai dai ya san rijiya ba wurin wasan yara ba ne. Don haka ya soma yaƙi da zuciyarsa ta hanyar yaƙar sabbin kibiyoyin da ke buɗe kowace saƙo na cikinta. Sai dai duk iya ƙoƙarinsa a wannan daren, baccin da yake buƙatar samu ya kasa samunsa. Surar Mi'ad kawai yake gani cikin kyakkyawan murmushinta. Don haka da ya yi sallar asuba ma ya daɗe zaune yana roƙon Allah sauƙin al'amarin. Amma ina, Mi'ad Idris ta kai ta kankane ko'ina na zuciya da ƙwaƙwalwarsa. Ta ƙarasa gangar jikinsa, bata bar shi da ko saƙo ɗaya da zai sanya tunanin kansa. Kamar yadda Fu'ad bai samu rantsawa ba, haka rayuka uku nan ba su rantsa ba: Mi'ad, Sajida da Safwan. Safwan na ƙoƙarin ganin ya cire Mi'ad da lamarinta a cikin rayuwarsa. Ita kuma Sajida tashin hankalinta yadda kullum Mi'ad take nacin son mallakarsa. Wannan takaicin ke hana ta rantsawa. Yayin da Mi'ad abubuwa guda biyu ne suka hana ta rantsawa: da fari, farin cikin janyewar Safwan da kuma tunanin yadda Fu'ad zai fuskanci lamarinta, wanda kusan nashi tunanin ne ya hana ta rantsawa. Da ba sa yi shine miƙe domin yin wato sallan dare. Allah ya yi ta da ɗabi'u mabambanta, amma sai ya tsaida ita da yawan son ibada a cikin zuciyarta. Duk iskancinta ba ta bari a lokacin sallah ya wuce ta. Wannan kuma Allah shi ya bar wa kansa sani akan manufarsa gare ta. Alwala ta yi domin gabatar da nafilfilinta da ta saba. Tana nan zaune har sanda aka kira sallah, sannan ta tashi ta gabatar. Ba ta yi yunƙurin komawa bacci ba, ta soma shirinta. Don haka washe gari bayan ta yi sallama da iyayenta, ita ce mutum ta farko da ta yi wa Inna sallama a bakin ƙofarta. Ta zo ta buɗe, ita kuma ta umarci direbanta da ya kwaso kayan da ke bayan boot ɗin ya shigo da shi. Sannan ta sanya kanta cikin ɗakin, bakinta ɗauke da sallama. Zuwansa gidan Inna kenan yana kallaci. Fu'ad ya ɗago kyawawan idanunsa yana kallonta.
Ƙirjinsa na wani irin mahaukacin buga, domin sam bai yi tunanin zai ganta a daidai wannan lokaci ba. Ita ma kallonsa cikin ƙwayar idanunsa take, waɗanda a take ta gane ƙanƙancewar da suka yi. Gashi sun yi ja alamun rashin wadataccen bacci kamar nata. Kada ta yi haufi, in ji zuciyarta, shi ma ya kwana cikin kwatankwacin irin situation ɗin da ta kwana. Inna ta shimfiɗa mata sallaya, ta ce, "Bismillah, ki zauna ki kasance tare da mu." Ta soma ƙoƙarin zama, idanunta na cikin mayatattun sexy eyes ɗinsa. Ta ce, "Anya kuwa Inna a yi hakan? A kan hanyar airport nake." Duk da hakan dai 'yar nan, wannan sammakon da kika yi bai isa a ce kin sanya wa cikinki abinci ba, sai dai idan kalan namu abincin ne bai miki ba. Ta ce, "Wallahi ba haka ba ne Inna, babu yanda mom ina ba ta yi ba dan na tsaya na ci, amma idan wannan jikan naki ya yi min izini sai in ci ko a cikin nasa ne." Fahad ya ajiye kofin shayinsa da yake kurɓa a hankali a hankali. Idanunsa a cikin nata ya ce, "Idan ni ne sai dai in ce kada Allah ya sa ki ci." Mi'ad da Inna suka tsura wa bakinsa ido. "Kina kallo na Inna, wacce bata ji maganar mahaifiyarta ba, don me za ta ji tawa?" Ta yi ajiyar zuciya tana mai nuna sa da ɗan yatsa hannunta. "Kai ko?" Sannan ta yi ƙasa da murya wanda shi kaɗai zai iya fahimtar abin da za ta ce. "Hidimomin tunaninka ne fa ya hana tsayawa na karya." Ya murmusa gently, abin da bata taɓa gani ba kenan a fuskarsa. Shiru ta yi ta ci gaba da kallonsa. Inna ta ce, "Manta da shi, ki zauna ku ci tare, bari na ƙaro muku." "A'a Inna, ki bar shi kawai don bana jin yunwa. Ga saƙon can an shigo da shi, kar ki ce ba za ki amsa ba don Allah Inna, ni dai fata na ki sanya min albarka." Fahad ya rintse idanunsa don daɗi. Ya ji daɗin abin da ta yi, amma ba zai bari wannan kyautar shiga tsakaninsu ba. A hankali ya buɗe idanunsa ya sanya cikin ƙwayar idanunta, sannan ya kira sunanta, Mi'ad. Wannan shine karo na farko da hakan ya faru. Ta ji sautin sunanta a bakinsa. Wani abun ta ji yana yawo a cikin jininta. Dama ƙwaƙwalwata gaba ɗaya ta amsa da na'am Fu'ad, ki koma da abin da kika zo da shi. Mun gode ƙwarai da kulawa. Ta yi kicin kicin da ranta sannan ta ce, "Ina ruwanka da abin da na kawo? Inna na kawo wa ba kai ba, balle ka ce hakan." Ta waiga gurin Inna. "Inna, ni zan yi tafiya zuwa Abuja. Ki mun addu'a sannan ki sanya mun albarka. Kai kuma sai ka ji wayata." Ta miƙe tsaye, Inna na ƙwararo mata addu'a suka yi sallama. Can dare har ya kwanta wayarsa ta ɗauki ƙara. Ya san babu wanda zai kira shi a daidai wannan lokacin sai ita. Ya miƙa hannu ya ɗauka, zuciyarsa na beating, ya manna a kunnensa a kasalance ya ce, "Baki kwanta ba?" Ta ce, "Na kasa bacci ne, na sauka lafiya amma tunanina na neman mayar da ni mara lafiyan ƙarfi da yaji." Ya rage muryarsa saboda kada ya tashi su Kabir. Ya ce, "Ke kuwa tunanin me kike haka Mi'ad?" Kai tsaye ta ce, "Tunaninka." Ya yi ajiyar zuciya mai sanyi cikin ransa ya ce, "Ni ma haka tunaninki ya hana ni walwala da rantsawa." Bai san cewa a fili ya faɗa ba, ita kuwa kunnuwanta sun riga da sun zuƙo mata sautinsa. Ta yi murmushin jin daɗi wadda ya fidda sauti cikin ranta, kuma godiya ta yi wa Allah da ya taƙaita mata wahala da rashin tabbas ɗin da take hangowa al'amarinsa. Daga nan sai me? Sai hira ta ɓarke tsakaninsu kamar ba Fu'ad ba. Shi kansa har mamakin kansa ya shiga yi, ta yadda cikin ƙanƙanin lokaci Mihad ta tanƙwasa zuciyarsa, ta sauya masa aƙidar tunaninsa na ba zai saurari kowace mace ba har sai bayan ya samu aiki tare da daidaita a rayuwa, sannan zai buɗe shafin soyayya. Amma gashi a wannan daren ya ƙulla soyayya mai ƙarfi mai ban mamaki da Mi'ad ta kai wanda bai taɓa tsintar kansa ciki ba. Tun daga ranar kullum sai sun raba dare suna wayar soyayya har ta baro Abuja. Yanzu ne Mi'ad ta san tana cikin shauƙin soyayya, ba soyayyar ƙuruciya ba da ake son tursasa zuciyarta ta ciki. Wasu emotion ke tangalaliya da rayuwarta da zuciyarta akan Fu'ad da ke aiki cikin zuciya da ƙwaƙwalwarta. Bata ɓata lokaci ba gurin sanarwa da aminiyarta Sajida ba, wanda wannan saƙon ya gigita ya haukata ta har ya yi nasarar kwantar da ita a gadon asibiti. To masu sauraro, a madadin Aisha A. Bagudu, ni Aisha Adam nake cewa mu kasance a cikin 'yancinki kashi na 10.